إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da ranar 10 ga watan 4 shekara ta 2020 ta miladiya. Kafin yau insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin da muke yi na Alkur'ani a majalisi na 9 kenan. Za mu tashi aya ta 7 insha Allah a cikin Suratul Qasas. Kafin nan za mu amsa tambayoyi. Kafin amsa tambayoyi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya jiƙan malaminmu Sheikh Muhammad Abdullah Zarban Al-Ghamidi. Da yawa jama'a za su tuna kusan a irin waɗannan kwanakin ne bayan Ramadan ya yi wajen sati ɗaya ko fiye, yakan so ya halarci wannan majalisi da 'yan kalmomi na nasiha da zai faɗa saboda shauƙinsa a ce shi ma ina ma yana wannan waje. Na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya haskaka kabarinsa. Wannan buri da yake da shi na aiki kyakkyawa, muna roƙon ya zamanto hujja a gare shi wajen Allah jalla wa'ala, ya zamanto kuma sanadiyar saukar ni'ima a gare shi a cikin kabarinsa. Bawan Allah ya yi nasiha ga wannan addini, ga wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman wannan al'umma ta Najeriya. Don yawanci kusan dukkan wanda wato ya yi ƙoƙari a kan tsaya su karatu, Allah ya albarka, kusan kowanne za ka samu majalisai da dama da ake yi na karatu na Alkur'ani da sunna a wannan ƙasa, sawa'un a arewa ko a kudu ko a dukkan sassa na Najeriya, to za ka samu wanda duk suke riƙe da wa'annan majalisai wato sun zamanto suna daga cikin hasana daga cikin hasanat ɗinsa, don ya zamanto sanadiyar karatunsu da samun ilimin da suka samu da Allah ya sanya masa albarka har ake yada shi a cikin majalisai na ilimi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai wannan haske da lada ya zuwa gare shi, kuma Allah ya ba mu cikawa da imani, ya kyauta bayan mu gabaki ɗaya. To maktaba da kake ce, haka ne, an kawo shawarar maktaba a sa sunansa domin maktaba ce guda biyu, kuma duk ta hanyarsa aka samu. Bayan Allah ne suka ba da maktabar cewa a zo a buɗe ta a masallaci daga cikin masallatan da ake a karantarwa domin mutane su amfana. To duk ta hanyarsa ne aka kawo. Sai dai da an sanya ma maktabar sunan wani daga cikin wanda shine ya bayar da sadakar littattafan maktabar tasa ga baki ɗaya. Amma babu laifi tunda akwai ɗaya maktabar kamar yadda ka kawo, insha Allahu wannan maktaba za ta zamanto maktabar Sheikh Muhammad Abdallah Zarban Al-Ghamidi rahmatullahi alaihi. Allah ya baka lada Malam Sa'idu da wannan. Na'am, to wannan tambayoyi, wannan ya ce akramakallah, Allah jalla wa ala ya ƙara hasken zuciya, ya ji kan hajiya, amin. Malam, ina rubutu akan illoli da haɗuran wayewar yamma tare da hanyoyin wanke tunanin al'umma, wato al-ghazwul fikri. Don Allah a gaya mana sunan littafin da aka ambata a majalisi na 6 wanda ya ambaci dauda da muguntar Turawa. Allah jalla wa ala ya haskaka zukatanmu da hasken Qur'ani, ya gafarta wa hajiya, ya sanya ta cikin yalwatacciyar rahamarsa da sauran mamatan musulmi, amin. A wannan wani bawan Allah ne ya rubuta maƙala da larabci ya rubuta ta, amma gaskiya ya kwanta mu a cikin Aljazira suka nashara wannan maƙalar. Insha Allah zan binciko wanne ya turo min ita, Makalar ta WhatsApp zan binciko sai in sanar da kai insha Allah, ko kuma ka zo ka same ni, ko kuma dai zan sanar sai in sanar a cikin taro gabaki ɗaya gobe sai a tuna min insha Allah. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, Allah ya ƙara lafiya da imani ya sanya wa rayuwa albarka. Malam, tambaya ta ta farko, malam dan Allah ƙarin bayani nake nema akan wannan ayar ta cikin suratul Nur, Allahu nuru samawati wal ard, har zuwa ƙarshen shafin. To ai sai ka koma tafsirin bara. A tafsirin bara, bara ce ko bara waccan? Eh, bara waccan. A tafsirin bara waccan lokacin corona muka yi wannan tafsirin, sai ka koma a tafsirin Ramadan ɗin da aka yi a zamanin corona, insha Allah sai ka samu tafsirin. Amin. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara nisan kwana ya karɓi ibadunmu, amin. Na kasance ina son ƙwallon ƙafa wato bal, ko mahaifina baya so, to sai na samu harkar bal ɗin za ta dinga biya na. Malam, ban da sana'a ko aikin yi, to yanzu ya zan yi? Wato in kai bal ɗin za a rinka biyan, wato in yi bal ɗin za a rinka biyan sa kenan. Wannan na taɓa amsa wannan fatawa shekaru da ɗan dama akan waɗanda suke ɗaukan ƙwallon ƙafa a matsayin sana'arsu. Da nuna na ambata cewa ita ƙwallon ƙafa a ƙashin kanta motsa jiki idan ya kiyaye ƙa'idodi waɗanda suke na shari'a kamar rashin bayyana tsiraici da kuma rashin mayar da abin gasar da za a rinka yin caca, to ba za a ga mahzur a kanta ba ga wanda yake yi. To sai dai abin da ya rataye da ita na 'yan kallo, su 'yan kallo su ne kallon ba shi da wani ma'ana a gare su in lagau, inda jikinsu baya motsawa sai dai ma bakinsu ya ta ciwo saboda ihu, amma ba wani amfani da suke samu, a sai kuma kawai ɓata lokaci da kuma abubuwan da suke biyowa kamar faɗa da caca da aka yi. To duk waɗannan abubuwa ne wanda suke ba alaƙar suke da bal ɗin ba, akan kallanta ne. To shi wanda yake yin bal ɗin a musamman yanzu ta zamanto kan cewa ɗaya daga cikin hanyoyi da ake samun maƙudan kuɗi shine muka ce to in ban manta ba a lokacin nan na ambaci fuska biyu na malamai, da wanda suka halatta da wanda suka haramta. Wanda suka haramta bina'an akan cewa wannan lagau ne, wannan wato lagau ne, wato wargi ne da wasa, wanda kuma zai iya zamantowa zari'a, hanya da za ta kai ya zuwa ga cin dukiya ba da haƙƙi ba ta hanyar caca. Waɗanda kuma suka halatta suka ce saboda abu ne na motsa jiki da aiki da kuma abin da in aka yi gasa a ciki za a iya yin gasa wadda ta dace da shari'a. Domin idan aka yi gasa wanda zai bayar da kyauta akan duk wanda ya ci ƙwallon ba shi kansa mai yin ƙwallon ba ne, kamar hukuma ko wata ƙungiya ko makamancin wannan ta sanya kof wanda duk wanda ya ci wannan gasar zai ci kof ɗin kuma a samu dukiya da yawa a ciki. To idan aka duba wannan za a ga kan cewa hanya ce ta wato da za a samu da aikin da ya yi da wahalar da ya yi da training da ya yi zai iya kawo masa dukiya. To waɗansu sun kalli wannan ta fuskar halacci. To fatawar da a lokacin nan idan ban yi wahami ba shine cewar waɗanda suke wannan ta zamanto musu sana'a ba laifi, amma su rinka yawan ayyukan sadaka, saboda abubuwa da suke shigowa cikin sana'a wadda asalinta zai iya zamantowa halattacce, amma akwai abubuwa da dama da za su iya shigowa wanda yake za su iya gurɓata ta. To ana so a rinka yin sadaka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami 'yan kasuwa ya ce, ya ku taron attajirai, ku rinka yin sadaka, domin da yawa daga cikin kasuwancinku abin wato rantsa-rantsan ƙarya, a rantsa-rantsan ƙarya da algus yana shiga ciki, da haka ku tsarkake kasuwancinku da yin sadaka. To kaga abu wanda yake abu ne na asali na halal, amma waɗansu abubuwa za su iya shigowa ciki da za su iya gurɓata shi.
To hanyar da mutum zai tsarkake samunsa a nan shine ya rinka yawan sadaka. To daga ruhin wannan hadisin na ce waɗanda suke irin wannan za su, in sun yi sana'ar abin da ake biyan su, su rinka yawan ayyukan alheri, suna taimaka ma jama'a. Muna ganin waɗansu daga cikinsu ma za a ga sun gina asibitoci, ko asibiti wanda yake na zuciya, kamar yadda wani shahararren ɗan ƙwallon wanda ko da yake ba musulmi ba ne ya gina wata cibiyar asibiti ta ƙwarewa ta zuciya a garinsu. To irin wannan, la'alla wannan sai ya zamanto kafara ga abin da ka iya shiga ciki na rashin na abin da Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da shi ba, tunda abu ne wanda yake akwai shubuha a cikinsa. Wannan dai ita ce fatuwar da ne, kuma dai ban ga abin da yake ya sanya canji daga wannan matsayi ba. Saboda haka watakila, amma shi dangane da wannan mai tambayar, ka ba abin da mahaifinka yake so. Mahaifinka baya so, ka ba abin da yake so, domin duk wanda ya abin da mahaifinsa yake so, komai rashin samun da ke ciki, to Allah zai sa masa albarka. Kuma biyayya iyaye shine mabuɗin arziki. Saboda haka ka bar abin da kake so da abin da kake ganin ka samu hazzi a cikinsa har ana biyan ka saboda mahaifinka baya so, ka bar shi ka zo ga abin da mahaifinka yake so. Allah zai sa maka albarka a cikin abin da mahaifinka ya yi, insha Allah. Duk wanda ya bar wani abu, in ka zo in ka bar wannan abin ka tafiya zuwa ga abin da mahaifinka yake so, ka bar abu ne saboda Allah. Dan duban Allah ka yi, duban yardar Allah ka yi, da Allah yake cewa yardarsa tana cikin yardar mahaifi. Allah ka duba ka bari. To duk wanda ya bar abu saboda Allah, Allah zai musanya masa da abin da ya fi shi alheri. To wannan saboda haka ɓangare biyu na tambayar, akwai magana wadda take mai gamewa dangane da ita kanta, wato aiki a rinka biyan mutum saboda buga ƙwallo, da kuma ma abin da yake banci shi wannan tambayar wannan dan uwa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taufiki baki ɗaya. Na'am, Alhaji Sa'idu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce wa auhaina ila ummi Musa, muka yi wahayi na ilhama ko wahayi na mafarki ila ummi Musa, ga mahaifiyar Annabi Musa, ba sunan, wato ba ambaci sunanta ba. An ardi'ihi, da cewar ki shayar da shi nono, wato ki shayar da shi mama. Fa idza khifti alaihi, idan kika ji tsoro a kansa, wato idan kika ji tsoron za a gano shi cewa kin haifi ɗa kuma gashi Bani Isra'il, kuma a shekarar da ake kashe 'ya'ya maza, fa alqihi fil yam, ki jefa shi a cikin ruwa, wato a cikin kogin Nil, kogin Misra. Wala ta khafi, kada ki ji tsoro, wato kada ki ji tsoron cewa zai nitse, kada ki ji tsoron cewa zai shiga cikin tsanani. Wala tahzani, kada ki bakin ciki da cewa ya rabu da ke. Inna radduhu ilayki, hakika mu za mu dawo miki da shi, wato nan kusa, domin ya zamanto tasliya a gare ta. Waja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sanya shi a cikin manzanni, za mu sanya shi a cikin manzanni. Wato wannan kamar shine tafsilin kissa da Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, mun yi niyyar mu, wato mun yi nufin mu baiwa ga waɗanda aka raunana su a bayan ƙasa. To yaya muka yi niyyar mu baiwa? Sai Allah ya fara kissar, mun yi wahayi ga uwar Annabi Musa. To ga tafsilin yadda Allah ya kaga, za ka ga wani abu wanda ba shi da alaka da abin da yake shine abin da Allah ya kaddara, to amma shine Allah yake shimfiɗa da shi. Saboda haka al'amarin Allah haka yake, shine yake da matuƙar ilimi. Ba wai lokaci ɗaya ba ne ya yi baiwar ga Bani Isra'il, sai da aka shirya abubuwa. To farkon shirin abubuwa shine wahayin da ya ma mahaifiyar Annabi Musa. Ma Allah ya ce ya yi mata wahayi, to amma wannan bai mayar da ita annabiya ba.
Saboda yana daga cikin jinsin wahayin da ake yi ba na annabawa ba. Akwai wahayi da Allah yake yi ga waɗanda ba annabawa ba. Allah ya yi wahayi ga ƙudan zuma, wa auha rabbuka ila nahal, Ubangijinka ya yi wahayi ga ƙudan zuma. Kaga kimsa ma ƙudan zuma yayi, abu ne wato ilimin ya zo daga Allah. Haka zalika Allah ta'ala ya ce wa idh auhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli, yayin da na yi wahayi ya zuwa ga hawariyawa mabiya Annabi Isa, zababbun mabiyansa, cewa ku yi imani da ni kuma ku yi imani da manzannina. Kaga ai Allah ya ce yayi wahayi gare su, amma su annabawa ne? Da wasiɗar Annabi Isa ya musu wahayi. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa waɗansu bayin Allah daga cikin Bani Isra'il, da mai sanko da mai baras da makaho, Allah ya nufin ya jaraba su, sai ya turo musu mala'iku. Ya turo musu mala'iku, kowa ya turo masa mala'ika a hay'ar da yake, kuma mala'ikan ya shafa masa, ya yi masa, wato ya shafe shi, kamar shi mai sanko ya shafa gashinsa, sai gashinsa ya dawo yanda yake. Ya ce da ya zo ya tambaye shi me kake so, ya ce masa ba abin da yake so irin gashi. Haka nan ma mai baras, me kake so? Ba abin da yake so irin fatarsa ta zamanto lafiyayya irin fatar mutane. Ya shafa shi, fatarsa ta dawo lafiyayya. Haka makaho ya ce kai ko me kake nema? Ya ce ya zamanto ina gani. Ya shafa fuskarsa sai gashi idonsa yana gani. To sai ya dawo musu kowa a hai'arsa. Ya dawo ma mai sanko a hai'ar mai sanko, ya dawo ma mai baras a hai'ar mai baras, ya dawo ma makaho a hai'ar makaho. Da mai sanko da mai baras duk suka kore shi, suka ce tafi ka ba mu waje, a shekara ta yi tsanani, ni nan da kake gani na, ni nan da kake gani na, a wannan dukiya haka na same ta, ga datta ne. Ya ce to in dai ƙarya kake yi, to Allah yanzu ba kai ne kake haka ba, kake haka? Sai ce a'a, shi ba shi ba ne, shi dukiya ga datta yi. Ya ce to in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yanda kake da. Har sai tukuna da ya je shi wajen makaho, shine ya ce ga dukiya nan, hakika haka ne, da ni makaho ne, Allah ya dawo min da gani na, ba ni da shi, Allah ya bani dukiya, ɗauki dukiyar daga cikin, in dai dan Allah ne ka ɗauki duk dukiyar da kake so. To shine ya ce masa to dama ni mala'ikan Allah ne ya zuwa gare ku ne muku jarabawa, ga abin da ya faru ga sauran 'yan uwanka, amma kai Allah ya maka jarabawa, ka ci jarabawa. To kaga ba zan bai zamanto annabawa ba, saboda mala'ika ya zo har ya bayyana a gare su. Haka zalika Imran bin al-Husayn, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana jin sallamar mala'iku. Mala'iku su ne masa sallama, su ne masa sallama, su ce assalamu alaika. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har bayansa. Yana da cutar basir, da yayi basir sai ya daina jin, da yayi lalas aka yi masa sakiya. Wannan sakiyar domin maganin wannan basir din, sai ya daina jin sallamar mala'iku. Saboda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna karhancin yin sakiya a wajen hanyoyin neman magani. To da ya kasa haƙuri ya yi sakiyar, wannan karamar sai ta tafi. To kafin rasuwarsa da kaɗan yake gaya ma Mutarrif yake gaya ma ne Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, ɗaya daga cikin dai manyan sahabbansa daga cikin wato tabi'an Basra, yake ce musu kun ga wannan abin da nake ji na sallamar mala'iku da ya tafi ya dawo mu. To amma kaga babu annabi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bai mayar da Imran ibn al-Husayn annabi ba. Saboda haka wahayi, dan Allah ya ce yayi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, wannan bai mayar da ita annabiya ba. Wannan kuma shine ijma'in malamai da ake hujja da su. Sabanin waɗansu daga cikin malamai, Ibn Hazm ya kafa hujja da wannan ayar cewa mahaifiyar Annabi Musa annabiya ce, alhali ko babu ma annabawa a cikin mata. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ba mu saukar, ba mu aiko ba gabaninka a cikin wata alƙarya face maza min ahli alqura, daga mutanen alƙarya. Annabawa maza ne, babu mata a cikinsu. Saboda haka wannan wahayi wahayi ne na ilhama. Al-ilham shine abin da mutum zai ji a cikin zuciyarsa kuma ya ji shi da ƙarfi, gwargwadon yaƙinin mutum da gwargwadon tsarkin zuciyar, gwargwadon yaƙininsa, gwargwadon ƙarfin ilhamar da zai ji. Zai ji shi. Kuma daga cikin jinsin ilhamar akwai at-tahdith, Wato wanda zai ji an jefa a cikin zuciyarsa, ya ji an jefa magana a cikin zuciyarsa, kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin al'ummomi na da akwai su da yawa, a cikin al'ummata in akwai su to Umar ibn al-Khattab. Sai ga Sayyidina Umar ya faɗi magana, sai ka ganta kamar wahayi ta sauko. To wannan ya daga cikin jinsin ilhama. Waɗansu malamai daga cikin tafsirin da magabata suka ambata cewa wannan ru'ya ta gani, wato mafarki ta yi, wanda Allah ya nuna mata wannan umarnin. Cewar menene umarnin? Cewa ki shayar da shi, wato kai ki ji ki shayar da shi kamar yadda mahaifiya take shayar da ɗanta. Kuma in kika ji tsoron cewar za a gano shi, saboda abinda Fir'auna yake yi na kashe 'ya'ya na Bani Isra'il, wanda da kisan yayi yawa a cikin Bani Isra'il, sai suka rasa masu musu hidima, saboda tsofaffi suna tsufa, babu kuma yara, saboda duk an kashe su, kuma su Bani Isra'il su ne bayinsu, su ne suke hidima. Saboda haka ya kama za su zamanto kan cewa su Kibtawa 'yan Misra su ne za su rinka yin hidima. Kamar yanzu ne inda ake ƙasashe kamar ƙasashen Larabawa na Khalij masu wadata, irin su Saudiya da irin su Kuwait da su Qatar, da ake ɗauko musu 'yan aiki daga Indonesia da Philippines da Bangladesh. Idan aka zo aka ce babu wani ɗan aiki da zai zo daga Bangladesh, babu wani ɗan aiki da zai zo ƙasar, kaga me zai faru? Dole sai da su 'yan ƙasar su zamanto su ne za su yi aikatau. To su kuma suna ganin su dukiyarsu da matsayinsu ya fi ƙarfin su zo su yi aikatau a wani gida. To haka mutanen Fir'auna suka gani cewa ta yaya za a yanzu kenan mu ne za mu zo mu rinka yin aikin hidima a gidaje, irin aikin da aikin wulakanci da Bani Isra'il suke mana. To sai aka canza shawara, sai aka yi dikiri. Sai Fir'auna ya yi dikiri, ya ce to yanzu shekara ɗaya za a yi ana kashe yara, shekara ɗaya kuma a ƙyale su. To a shekarar da aka ƙyale yara sai aka haifi Annabi Harun. A shekarar da ake kashe yara sai aka haifi Annabi Musa, tsakaninsu shekara ɗaya. To sai hankalin mahaifiyar Annabi Musa ya tashi cewa ya za ta yi da shi, gashi a shekarar da ake kashe yara ne. Sai Allah ya ce wala ta hafi, kada ki ji tsoro, wala tahzani, fa idza khifti alai, in kika ji tsoro, fa alqihi fil yam, kika ji tsoron za a zo a kama shi, ki jefa shi cikin teku. Al-yam asalin ma'anarsa albahar, amma abinda ake nufi da albahar a nan ba teku ba, tunda ruwan da yake a cikin gari kogin Nil ne, amma saboda girmansa sai aka kira shi albahar. Wa illa albahar ana nufin ruwa mai tarin yawa, saboda haka ake amfani da shi wajen teku. An san kuma teku ruwansa zartsi gare shi, kogi ko ruwansa daɗi gare shi. Amma kaga duk biyun Allah ya kira su albahar, ya ce wa ma yastawi albaharani hadha azbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Tekuna guda biyu, wato a ruwa manya guda biyu, wannan mai ruwan daɗi mai sauƙin wucewa a cikin makogoro, mai sauƙin abin shan, mai sauƙin shansa, wannan kuma milhun ujaj, wato mai zartsi, wato wanda yake mai gishiri gishiri, mai zartsi wanda ba za ka iya sha ba. To kaga kowanne aka kira shi bahar, alhali ko wannan mai ruwan daɗi nahar ne, kogi ne ba teku ba. To shi ake nufi da a nan fa alqihi fil yam, ki jefa shi a cikin kogi, wato kogin Nil. A cikin suratu Taha aka ce faqdhi fihi fil idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fit tabuti faqdhi fihi fil yam, ki jefa shi a cikin akwati, sannan ki jefa akwatin a cikin kogi. To nan ba ambaci akwatin ba saboda an ambace shi a cikin suratu Taha, dan kasancewa ba wai da aka ce ki jefa shi cikin teku ba wai ki ɗauke shi sintirin ɗinsa ga baki ɗaya ba ki jefa shi a cikin teku, a cikin kogi. A'a, sai ta sa shi a cikin akwati sannan sai ta jefa shi a cikin kogi. Kuma aka ce mata kar ta ji tsoro, duk daga cikin abin da Allah ya mata ilhama kan cewa kar ta ji tsoro, ko da an ganta za ce, ko da wato wata zuciyar za ta ce mata ta yaya za ki jefa shi a cikin teku, a cikin kogi, to kar ki ji tsoron wannan, kuma kar ki bakin ciki cewa ya rabu da ke. Wannan ayar tana daga cikin abin da yake nuna balaga ta Alkur'ani, kamar yadda Alqadi Iyad ya ambata da kuma Alqurtubi, na ga Shehu Abdullahi ya ɗauko maganar tasu cewa wannan ayar ta a cikin aya ɗaya aka yi umarni biyu, Aka yi hani biyu, aka ba da labari biyu, aka ba da bishara biyu. Sai ƙur'ani irin wannan gwanintan shine da wani mawaƙi ya ji wata ta yi wani azanci, ta ce, Ke ma kina kwaikwayon Alƙur'ani ne? Kina kwaikwayon Alƙur'ani ne?" Sai ta karanta masa wannan ayar, ta ce, "Kana nufin wannan ayar?" Ka gani, don sanin fasaha, ya ce, "Mamakin fasahaki, mamakin fasahaki." Sai ta ce, "Duk fasaha ta kai fasahar Alƙur'ani? Ka ji fa abin da Allah ya ce a Alƙur'ani, ya haɗa umarni biyu da hani biyu da ba da labari biyu da ba da bishara biyu. Menene a wa auhaina ila ummi Musa? Labari ɗaya kenan. A an ardi'ihi, wannan umarni ne, kaga umarni ɗaya. Fa idza khifti alaihi, wannan labari ne. Fa alqihi fil yammi, wannan umarni ne na biyu. Wala takhafi, hani ko kada ki ji tsoro. Wala tahzani, hani na biyu. Inna radduhu ilayki, bishara ko za mu dawo miki da shi. Waja'iluhu minal mursali, bishara ta biyu. To irin wannan abin shine duk wanda ya san harshen Larabci, idan ya karanta Alkur'ani sai ji kamar zai tashi sama, ya ce, "Kai, wani irin zance ne wannan?" Amma ba wanda zai gane sai wanda ya san Larabci ɗin, sai wanda ya san Larabci, sai kuma wanda ya yadda akan shi bai sani ba, ya sani daga wajen waɗanda suka sani. Da haka cewar Larabawa ba su yi ƙoƙarin su kwafi Alƙur'ani ba, wannan ya ishe shi kawai ya sallama cewa Larabawa sun sallama cewa ya fi ƙarfinsu, don haka shi ma ya sallama. Idan Larabawa sun sallama wanda za su iya, ina kuma ga shi bobawa wanda ba zai iya ba, wanda ma ba zai fahimci abin da Larabawan suka fahimta ba? Yanzu in ba wanda ya san balaga ba ta Larabci, yaushe zai karanta ayar ya zaƙulo wannan magana? Sai kai ta karantawa baka damu baka wuce. Amma gashi waɗanda suka san Larabci, kaga irin su, duk da yake magana ta Al-Asma'i ce, shine ya hikaito ta, amma irin su Alqadi Iyad da yake su gonaye ne wajen Larabci, ya ambaci wannan a cikin Ashifa, sai ya kawo a bisa wajen misali, saboda duk wanda yake da zauƙin wato zance da zauƙin iya sanin fasahar Larabci, shi zai gano wannan. To, na'am.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Sai mutanen gidan Fir'auna suka tsince shi, wato ma'aikatansa suka tsince shi, liyakuna lahum aduwan wa hazana, domin ya zamanto musu a ƙarshen al'amari aduwan, wato maƙiyi, wato shine wanda yake zai halakar da mazajensu, ya tafiyar da mulkinsu, wa hazana, da kuma dalilin baƙin ciki, baƙin ciki na kan cewa mulkinsu zai tafi a hannunsa. Inna fir'auna wa hamana, haƙiƙa Fir'auna da Hamana, wa junudahuma, da kuma rundunoninsu, kanu khati'in, sun kasance wato akan laifi babba bisa sani, wato abin da suke yi da sani cewa abin da suke ba daidai ba ne. Wato mutanen gidan Fir'auna, wanda domin Fir'auna ma'abucin rundunoni ne, da ma'aikata da bayi da masu hidima da masu ofis iri-iri, tunda shi Fir'auna ya tsara mamlakarsa da ofis-ofis. Kun ga yadda ya yi irin waɗannan ahram ɗin, wannan gininnukan da ya yi, dalar da ya rinka yi, pyramid, ƙasa mai faɗi, sannan kuma sama tana tsukewa, tana tsukewa, har sai ya zamanto mutum ɗaya ne. To haka Fir'auna ya tsara mamlakarsa: ƙasa ga gama garin mutane, sannan su kuma a samansu ga waɗanda suke kula da su, a samansu ga wanda suke kula da su, a samansu ga wanda suke kula da su, har ya tike ga Fir'auna, shi kuma shine a can sama. Idan ka ga yadda aka gina pyramid, za ka san cewa lallai Fir'auna ya yi mulki, tunda har yanzu duniya da da technology ɗinta sun kasa gina pyramid. Ku bar ganin dalar gyaɗa da ake yi. Dalar gyaɗa ai ba komai ba ce ita wannan. Kowane tubali, kowane bulo da ake yi ya fi ƙarfin mutum ya ɗauka, da irin motoci da irin kurar da aka rinka ɗauka ana sawa, da mutanen da aka yi amfani da su, da shekarun da aka ɗauka ana ginawa. Duk wanda ya je Misira, ya je wajen nan, zai ga abin mamaki. To alu Fir'auna To su ne fa akan yaro ɗaya duk ya mayar da mulkinsa kan cewa sai an binciko. To shine suna cikin yawonsu suna bincike, sai suka gan shi, sai suka tsince shi. Da suka tsince shi, tsintarsa da suka yi, sai suka ɗauka wannan ai sun yi wani kamu wanda gashi za su kai ma Fir'auna ya yi abin da yake yi nazartar da hukunci. Zai yaba musu akan cewa sun zamanto faɗakakku wajen zartar da aiki, sun samu wanda yake zai zamanto a Fir'auna dama yake nema. To amma Allah ta'ala sai ya ce da suka tsince shi ɗin nan, wannan tsintar tasa da suka yi, suna ganin kan cewa sun yi wani gagarumin aiki, amma sun tsinci wanda zai zamanto maƙiyinsu ne, wato sun yi abin da ƙarshen al'amarin zai zamanto shine sanadiyar wato maƙiyi, abin da zai kawo musu ƙiyayya da kuma sanadin baƙin ciki. To shine Allah ta'ala yayi wato yayi ishara ga wannan abin da suka yi, ce hakika Fir'auna da Hamana, wato wazirinsa kenan. Shi yasa koyaushe idan ana maganar cewa Hamana, ana nufin wato babban mai shawara. Babban mai shawara. Kamar wani malami zai ƙara aure, sai aka kishiya, sai uwar gida ta ji labari, shine ɗaya daga cikin manyan abokansa, ya je ya same ta, ya ce hajiya sai ki haƙuri, ai kanwa za a kawo miki, mataimakiya za a kawo miki. Ta yi shiru tana jinsa, sai da ya tashi ta ce zancen banza, bai san na san shine Hamanan ba, wato babban mai ba da shawara, wai shine Hamana. To Hamana wato shine ofis ɗin babban mai ba da shawara, prime minister, da rundunoninsu, da rundunonin Fir'auna da rundunonin Hamana. Allah ya ce kanu khati'in, wato masu aikata sabo ne da gangan. Wato akwai al-khati'a shine kuskure. Idan aka ce akhta'a, mutum ya kuskure, fa huwa mukhti, shine mai kuskure wanda ya al-khati'a, kuskure kenan. Khati'a wato ya ganganta yin laifi, fa huwa khati, kuma abin da yayi khitu'u, khitu'an kabira. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin inna qatlahum kana khitu'an kabira. Kashe 'ya'ya, mutum ya kashe 'ya'yansa laifi ne babba. Kaga sai aka ce khitan, ba ce khati'atan ba. Khati'atan kuskure kenan, amma al-khitu'u shine laifi da aka yi shi da gangan. Suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Ya babanmu, ka nema mana gafarar zunubinmu, mu mun kasance masu laifi, wato mun san abin da muka yi da gangan muka yi dan sabo, da aka ka nema mana gafarar Allah. To shi kuma Allah yana yafe khati'a, yana yafe wato al-khita'a, duk Allah yana yafewa dubiyun. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allahumma ighfirli dhanbi kullahu amdahu wa yace sirrahu wa alaniyatahu, amdahu wa khata'ahu, wato da gangancinsa da kuskurensa. To kaga gangancin shine wanda mutum yayi da gangan, shi ma duk Allah yana yafewa. To nan Allah ta'ala ya ce Fir'auna da Hamana da rundunoninsa sun kasance wato ma'aikata laifi, ma'aikata zunubi a cikin dukkan abin da suke, saboda domin Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana dalilin da Allah bai musu sutura ba, kuma Allah ya kaddara abin da yake zai gusar da mulkinsu, saboda da can sun kasance a cikin ganganta laifi ga Allah. To yayin da suka yi wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce
قالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به
Allah ya ce wa qalat imra'atu fir'aun, matar fir'auna sai ta ce qurratu ainin li walak, sanyin idanu a gare ni da kuma gare ka. La taqtuluhu, kada ku kashe shi, asa an yanfa'ana, muna ƙauna, ai ƙauna muke yi, an yanfa'ana, ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko ma mu riƙe shi ya zamanto dan mu, wa hum la yash'urun, alhali su ba su sani ba. Wato da aka kai shi wajen gidan fir'auna, ana budewa a cikin, ana buɗe akwati ga yaro, ana buɗe akwati ga yaro, sai Allah ya jefa soyayyarsa a zuciyar matar fir'auna. Dama kuma Allah ta'ala ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa maka soyayya daga gare ni. Duk wanda ya ga Annabi Musa sai ya ji yana son sa, yana ganin sa sai ya ji yana son sa. To ita uwar fir'auna, matar fir'auna da yake saliha ce, kun ga ai Allah ya ambace ta, wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun. Allah ya buga misali ga waɗanda suka yi imani matar fir'auna. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamula minar rijali kathir wa lam yakmul minan nisa illa Maryam ibnata Imran wa Asiyata imra'ata fir'aun. Yace da yawa daga cikin mazaje sun samu kamala, wato sun zamanto, su ne sun zamanto an samu annabawa tili a cikin mazaje, amma ba a samu kamala a cikin mata ba sai Maryam ‘yar Imran, uwar Annabi Isa kenan, da Asiya imra'atu Fir'aun. A nan sunanta ya zo, sunanta a hadisi, a wannan hadisin muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha. Asiya sunanta kenan, ko da ke mu Hausa muna cewa Hasiya, a'a ba ha ba ne, Asiya ne. Asiya, kamar yadda yanzu ake da Asiya, amma ita waccan Asiyar, Asiya Larabawa suna maidaita da alif maksura, amma wannan Asiyar da ta marbuta ce, Asiya, sai ka fitar da haɗin hakurin daga kirjinka. Eh? A bilhamza, a Asiyatun shine, ka san Bahaushe shi sai ya fitar da harkar, shi ko Balarabe baya tsayawa akan harka sai ya mata sukuni. Asiya sunanta kenan. Tana ganinsa sai ta ce qurratu ainin li walak, sanyin idanuwa gare ni da kuma gare ka. Sanyin idaniya ma'ana farin ciki, wato yana daga cikin abin da Larabawa suka yi na ambatan abu da akasinsa. Wato suna cewa la ashanallahu ainak, kada Allah ya sa idanka ya zafi. Abinda suke nufi, kada Allah ya kawo maka abin da za ka yi ta kwararar da hawaye, wanda kwarara hawaye zai sa idanka ya zafi. To idan aka ce idanka ya sanyi, wato akasin zafin ido ka samu. Menene zafin ido? Bakin ciki mai sa ai kuka. Me akasin bakin ciki mai sa ai kuka? Farin ciki. To farin ciki sanyin idanu kenan. Saboda haka in suka ce sanyin idanu, to abin da suke nufi wato dalilin farin ciki, wato kada ka kashe shi, wannan farin ciki ne gare ni da kuma gare ka. Haka ta ce ma Fir'auna. To kuma kun san wanda yake wato mace mai fada, matar sarki, matar sarki in ta faɗa abu maganar ta doka ce. Ta ce la taqtuluhu, kada ku kashe shi. Wato ku ba abin da take nufi wannan Fir'auna take faɗa ma, saboda kun san an saba sarakuna ana musu zance da sigar jama'a mu. To da ta ce kada ku kashe shi, wato ya Fir'auna kada ku kashe shi, saboda Fir'auna ya fi ƙarfin a ce masa kada ka kashe shi, sai da a ce kada ku kashe shi. To ko matar sarki ce ita ma sai ta ce Allah ya daɗe da ran sarki. Ba kawai za ta ce masa, ba kawai za ta ce masa, ba za ta ce masa yaya masoyina ko yaya, a'a, ita ma sai ta faɗa irin abin da ake yi, irin yadda ya dace a fada, ran sarki ya daɗe, haka za ta ce. To sai ta ce la taqtuluhu, kada ku kashe shi, wato ya Fir'auna. Eh, hukuma ne. Me da dalilin ta tace dan wato ya amfane mu. Abinda ta gani tare da shi, tana da firasa, ta ga albarka tare da shi, saboda haka albarkar za ta amfane mu. Wanda yake nuna mai albarka in ya kasance a waje zai zamanto sanadiyar sauka alheri. Kaga ita mai albarka ce, saboda haka sanadiyar wannan Allah ya kawo Annabi Musa mai albarka cikin gidan. Shi yasa in aka samu salihin mutum, Salihin bawa wato zai zama to sanadiyar shiga alheri a gida. Saboda haka kai ƙoƙarin samun salihar matar aure. In ka samu saliha, dalilinta sai alheri ya shigo gidanka. Dalilinka sai alheri ya shigo gidanka. Kar ka ga wadda yake abin da kawai ake duba a kanta shine kyanta ko kuma tsigalarta, a ce ka ce ita kake so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka bi zati din, ka nufi ma'abuciyar addini. Aw nattakhidahu walada, ko kuma mu ɗauke shi ya zamanto ɗa, domin shi wannan saboda abin da ta gani na kyansa mai wuce iyaka. Ai irin wannan ko ina aka je da shi akan cewa ɗan sarki ne, wallahi ba za a ce ya za a yi wannan ya zama ɗan sarki ba, sai a ce a kware wannan ɗan sarki ne saboda kyansa. Da yake kasan su sarakuna in suka tashi aure sai sun aura, sai sun zaɓa sun darje wajen auren mata. Saboda haka sai ga 'ya'yansu sun zamanto kyawawa. To saboda haka tana ganinsa da irin kyansa, ta ce ai ya dace wannan ya zamanto ɗanmu. To da ta faɗi wannan, ya ce wahum la yash'urun, alhali su Allah ta'ala ya ce wahum la yash'urun, alhali su ko ba su sani ba, ba sa sanin meye ƙarshen wannan al'amarin. Suna cewa a ɗauke shi ya zama ɗa ya zo cikinsu, wato su hana a kashe shi irin yadda yake yi. Ba su san cewar wannan shine ainihin abin da suke jin tsoron da ya sanya su suke kashe-kashen shine ainihin ya zo musu cikin gidansu ba. Ba su da sanin wannan, wanda ya nuna cewar duk girman mulkin mai mulki yana da iyaka, da duk abin da za a je a kawo masa da 'yan rahoto na cikin gida da na waje, iliminsu takaitacce ne, domin babu wanda ya san ɓoyayyun al'amura sai ubangijin al'amura, sai Allah. Shi yasa sai Allah ya ce wahum la yash'urun, alhali su ba su sani ba. Kuma sai aka yi ba a ce wahum la ya'lamun ba, ba ya ambaci da ilimi ba, saboda abin nan da ake faɗa wanda ba su san shi ba ɓoyayyen abu ne. Ƙarshen yaya al'amari zai kasance ba wanda ya san wannan sai Allah. Shi yasa sai aka ce wahum la yash'urun, ba sa shu'uri, wato ba su da ɓoyayyen sani, wanda wannan ɓoyayyen sanin na Allah ne kaɗai. Allah ta'ala ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, zuciyar mahaifiyar Annabi Musa sai ta wayi gari tana babu komai a cikinta sai ambaton annabi, sai tuna Annabi Musa kawai. Shine ma'anar farigan a bisa tafsirin Ibn Abbas. Zuciyarta ta wayi gari babu komai a ciki sai tunanin Annabi Musa, me zai faru a gare shi. In ka dalla tubdi bihi, kai hatta kusata ta bayyana sha'aninsa, ta ce to ni fa yaron nan da aka ni fa na haifi ɗa Isra'ili a shekarar da ake kashe 'ya'ya, ba a kashe shi ba kuma na jefa shi a cikin teku. Saboda yawan tunaninsa ta ce tana so ta ji meye labarinsa, ta kusan ta bayyana hutsar da tsarin nata da ta yi, saboda yadda zuciyarta ta kasance babu komai na tunani a ciki in ba tunanin Annabi Musa ba. Laula an rabatna ala qalbiha, da ba dan mun ɗaure zuciyarta ba, in ji Allah. Mun ɗaure zuciyarta da wannan damuwa irin na mahaifiya da haɗari da ta sanya ɗanta a ciki, saboda kawai gaskata ilhamar da Allah Maɗaukakin sarki ya mata. Ba mala'ika ne ya zo ya gaya mata ba, ilhama ce da ilimi da ta ji shi daga Allah. To har ta da wannan damuwar da mahaifiya take da shi, ta so ta bayyana, ta so ta karaya. Allah ya ce da ba don mun ɗaura zuciyarta ba. Wato ɗaura zuciya shine maganin karayar ɗan adam. Saboda haka abin da zai maka maganin karaya, abin da zai ɗaure maka zuciya. Litakuna minal mu'minin, dan ta kasance cikin muminai. Ya ɗaura zuciyarta jalla wa ala dan ta kasance cikin muminai. Wato imani shine yake ɗaura zuciya. Mumini zuciyarsa a ɗaure take. Mumini bai san raki ba, mumini bai san karaya ba. In kaga kana da mumini ne kai kuma kana karaya, kana raki, to imaninka bai zamanto kamili ba. Nan ai ita mumina ce ko musulma ce, mumina ce akan addinin Bani Isra'il. Addinin Bani Isra'il kuma addinin annabawa ne. To amma Allah ya ce litakuna minal mu'minin. Me ake nufi da kasance cikin mumini? Da ita ba muminar bace? A'a, dama mumina ce. Ana nufin ta zamanto cikin masu cikakken imani. Cikakken imani sai da ɗaurewar zuciya ta Allah. Shine wanda ake roƙon Allah idan an je yaƙi. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Wato mabiya annabawa magana su bata kasance ba yayin da suka zo suka haɗu da rundunoni da sun fi su yawa, sai dai suka ce ya Ubangijinmu, Ka yafe mana zunubanmu da wucewar iyakarmu da muka yi a cikin al'amuranmu, kuma ka tabbatar da digadiganmu. Tabbatar da digadigai shine ɗaure zuciya ɗin, ya zamanto kan cewa mutum ba zai karaya ba ya gudu. To abin da Allah ya yi ma mahaifiyar Annabi Musa kenan, saboda dan ta samu wato tabbata a cikin mumini. Kuma wannan a cikin wannan darasi ne gare mu cewa mumini ya nemi wato mumini mai ɗaurarriyar zuciya ce sanadiyar imani da yake da shi, imaninsa da yake da shi da alqada'u wal qadar, cewa abin da duk Allah ya hukunta, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, abin da duk Allah ya so yana shine yake kasancewa, abin da kuma Allah bai so ba baya kasancewa. Kuma cewa duk abin da Allah ya hukunta dole sai ya zamanto zartacce, in alheri ne in ma sharri ne, duk daga Allah yake. To wannan shine abin da yake ɗaure zuciya. To yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana ga abin da ta yi, ɗaya fassarar da suke cewa wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan, wato zuciyar mahaifiyar Annabi Musa sai ta zamanto wato ta ɗimauce, babu komai a cikinta na tunanin hankali. Haka aka ruwaito wannan tafsirin daga Imam Malik, wato ta kiɗime, ta rikice, babu komai a cikinta saboda damuwa. Wato damuwa idan ta yi damuwa, mutum zai rasa istiƙama, zai rasa miƙaƙƙen tunani, zai kiɗime, ya rasa abin da wato ya zamanto kamar wanda hankalinsa ya riga ya gama gushewa. To haka ta wayi gari, hatta kusa ta bayyana sha'anin Annabi Musa, ta ce kun ga ni fa na haifi yaro, na jefa shi a cikin tabutu, na jefa shi a cikin teku. Hatta kusa ta yi wannan, da ba dan Allah ya ɗaura zuciyarta ba. Duk guda biyun daga cikin tafsirin yana suranta halinta ne ita mahaifiyar Annabi Musa, da kuma irin abin da imani da take da shi da ɗauki da ya zo daga wajen Allah jalla wa'ala ya tabbatar da al'amarin. Kuma wannan ɗauki fa bayan luɗufin Allah tare da ita, to kuma akwai tsarin Allah, cewa Allah ya riga ya tsara. Domin da zuciyarta ta biye ma zuciyarta da wannan damuwar da take da shi da kiɗimewar da ta yi, ta je ta faɗa aka gano, watakila ga baki ɗaya sai abin ya zamanto sanadiyar a kashe Annabi Musa ɗin. To amma saboda Allah ya riga ya tsara cewar Allah zai tsare shi kuma zai kiyaye shi, ya ce masa wala ta hafi, kada ki ji tsoro a kansa. To saboda wannan alkawarin da ya yi, shi ya sa Allah sai ya hana ta ta yi raki, ta karaya. Na'am.
وقالت لأخته قصيه، فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Wa qalat li ukhtihi, sai ta ce ma yar uwarsa, wato ita mahaifiyar Annabi Musa, sai ta ce ma yar uwarsa, an ce sunanta Maryam ita ma, qussihi, wato ki je ki bibiyi labarinsa, ki bibiyi sawun labarinsa. Fa basurat bihi an junubin, sai ta hango shi daga nesa, wato daga waje wanda yake mai nisa, irin a hangowar nan na satar gani, wato kamar bata ga kan cewa sun ɗauke shi ba, nan ku ta gansu. Wahum la yash'urun, alhali su ba sa sani cewa ita da ta gan shi ɗin nan yar uwarsa ce, kuma ba sa sanin cewar ita da ta hango lokacin da suka ɗauke shi, da mahaifiyarsu ta jefa shi a cikin teku, tana biye da shi, tana ganin ina yake tafiya, ina wannan akwatin zai tafi, daga nesa, kamar wato ba ta gani. To kun ga wanda yake nuna shi kansa ɓad da sawu, Alƙur'ani ya yarda da shi idan akwai idan abu ne wanda yake da ma'ana, domin duk hikaya da ta zo ba a yi ta'aƙibinta ba, an rushe ta, ya nuna kan cewa Alƙur'ani ya yarda da ita. Ya ce mata qussihi, wato ki bi shi a ɓoye ba tare da sun sani ba. To sai ta hango shi an junubin. Kuma kan ga da Allah ya ce an junubin, wannan aljunub shine abin da ake bari, don haka ake ce ma mai janaba a junub, wato wanda ake nisantarsa, wato a nesa kuma a ɓoye, wato ta gano shi daga nesa kuma a ɓoye. Shi yasa aka zaɓi wannan kalmar, ba a ce an bu'udin ba, daga nesa. Wato duk wani ta'abiri na Alkur'ani yana kawo ma'ana wadda ita ce ta sa aka zaɓi wannan kalmar. Haka ta yi wahum, alhali ba su sani ba, wato a ɓoye ba su sani ba. Shi yasa a cikin ya tsarin jihadi ma ake da jasus mai shigar burtu wanda ba za a sani ba.
To da ta ga hango, alhali ba su sani ba cewa tana biye da su, to sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da kissanta mana ya ce,
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه، فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa haramna alaihi almaradi'a, sai muka haramta masa masu shayarwa, masu shayar da nono. Duk macen da aka kai ta shayar da shi sai ya ki karɓar nononta, ba ci ba sha ba, ya ki karɓar nono. Kuma hankalinsu ya tashi saboda uwar, saboda sarauniya tana son sa, ta ce qurratu aini, tana son sa, saboda haka hankalin Fir'auna ya tashi. Allah kuma ya hara masa duk wadda wadda aka kawo ta sha nono, sai Allah ya haramta ma Annabi Musa karɓar nono. Min qablu, tun gabanin nan, wato tun gabanin su ɗauke shi dama sai Allah maɗauka, tun gabanin ma ya zo sai Allah ya hana masa karɓan maman wata daga cikin masu shayarwa. Faƙalat, sai ita ‘yar uwar tasa ta ce, hal adullukum ala ahli baitin, shin bana nuna muku mutanen wani gida ba, yakfulunahu lakum, da za su kula da shi domin ku, wa hum lahu nasihun, kuma su masu yin nasiha ne a gare shi, wato masu isa matuƙa ne wajen yi masa duk abin da yake na alheri a gare shi. To da ta faɗa haka sai suka ce to kawo shi, ina ya take? Faradadnahu ila ummihi, Allah ya ce sai muka mai da shi wajen mahaifiyarsa, kai ta qarra ainuha, dan idanunta yayi sanyi, wato ta farin ciki, wala tahzan, kada ta yi bakin ciki, wali ta'lama anna wa'dallahi haqq, kuma domin ta sani cewa alƙawarin Allah fa gaskiya ne, walakinna aktharuhum la ya'lamu, sai dai mafiya yawan su ba sa sanin haka, ba sa sanin tsarin Allah. To kun ga, ku duba ku gani tsakanin ba Allah cewa inna radduhu ilayki ba, za mu dawo miki da shi, wannan mai nuna cewa nan ba da dadewa ba za a dawo da shi. To a tunaninmu tsawon muddan nawa ne tsakanin lokacin da mutanen Fir'auna suka tsince shi da lokacin da aka dawo da shi wajenta? Zai kai tsawon muddar da yaro zai galabaita tunda baya cin komai? Wataƙila ma ko kwana bai yi ba, in ma ya daɗe a ce ya kwana ya yi ni. Amma a ce yaro ya kwana ya yi ni bai sha mama ba, a zauna lafiya da shi ba zai yiwu ba. Saboda haka kaga kusan lokacin da Allah ya dawo mata da shi, shi yasa sai Allah ya ce dan kada ta yi bakin ciki akan cewa ta rabu da shi, kuma ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Gashi abin da Allah ya kimsa mata cewa mu za mu dawo miki da shi kuma za mu sa shi cikin manzanni. To kaga duk wannan sai ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. To ta ga ɗaya an dawo mata da shi, sauran ɗayan Allah zai sa shi cikin manzanni, shi ma zai zo. Sai dai mafiya yawan su, Allah ya ce mafiya yawan mutane ba sa sani. To a cikin nan akwai ayoyi wanda Ibnu Ashur, idan lokaci zai ƙyale mu ko a gurguje mu ambace su, wato akwai wuraren lura a cikin wannan kissar yanda Allah ta'ala ya ce sai dai mafiya yawan mutane ba sa sani, wato ba sa sanin ababen lura a cikin kissoshin da Allah yake kawowa a cikin Alkur'ani. To daga cikin kissoshin shine wato na farko bayyana cewar dukkan abin da Allah ya san shi kuma ya kaddara shi, to wannan fa abin fa dole sai ya afku, ba makawa, ba makawa. Kamar yadda ya ce muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda aka raunana su a bayan ƙasa, to Allah sai ya yi. Saboda haka a cikin wannan aya ce cewar yayin da ya ce ƙarshen aƙiba ga muminai ce, ga wato manzan Allah da wanda suka bi shi, to dole fa ƙarshen al'amari su ne a sama, domin abinda duk Allah ya nufa yake cikin iliminsa da ƙaddarawarsa sai ya tabbata. Na biyu, bayyana cewar wato girman kai, ɗaukaka ta haƙiƙa ga Allah ce shi shi kaɗai da kuma ga muminai, Da kuma kan cewa girman kai da ɗaukaka da ɗagawar da Fir'auna ya yi ba ta wadatar da shi komai ba wajen wato ije masa mummunan aƙibar mulkin kama karya da ɓarna, domin wannan ya zamanto izina ga jabberawa na mushrikai na ahlu Makka, cewa jabberanci da ɗagawa da suna ganin kan cewa suna sama da irin su Bilal da irin su Ammar da irin su Khabbab ibn al-Arat, raunana dai daga cikin muminai, cewa wannan raunanan su ne Allah Maɗaukakin sarki zai zo ya ɗaukaka su a kansu, kuma ƙarshen su kamar yadda Allah ya yi ma Fir'auna, su ma ƙarshen girman kansu haka zai kasance. Sannan an shimfiɗa ƙissar da girman kan Fir'auna da kuma ɓarnar da ya shuka a bayan ƙasa, nuni akan cewa sanadiyar ukubar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, da riƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, da kuma riƙo da Allah mai taimakon raunanan bayi ya yi masa, domin wato jabberawa su ji tsoro yaya ƙarshen, yaya mummunan aƙibar zaluncinsu zai kasance, domin kuma masu haƙuri akan zaluncin azzalumai su san cewa aƙiba kyakkyawan ƙarshe gare su yake. Na huɗu, ishara ya zuwa ga hikima na kan cewar watakila ku ƙi wani abu, kuma wannan abin ya zamanto alkhairi a gare ku a janibin Bani Isra'il. Saboda a janibin Bani Isra'il, la'alla wannan ƙin da abin da suke ƙi na abin da Fir'auna ya musu shine sanadiyar samun tsiransu daga Fir'auna. Sanadiyar samun tsiransu daga Fir'auna, sai da suka yi wannan sadaukar da kan na a rinka yayyanka 'ya'yansu, ana ƙyale matansu a cikin bauta. Saboda haka watakila mutane za ku ƙi abu, amma wannan abin da kuka ƙi shine sanadiyar kuma tsiranku. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Haka kuma a janibin su Fir'auna, abin da suke so, suke ganin cewa wannan abin abin so ne a gare su, ƙarshen sa wannan abin wato abin ƙi ne a gare su. Da kuma na biyar kuma cewa wato abin da ya samu mutanen Fir'auna bagatatan a ta fuskar abin da suke yin fatan alheri da amfaninsa, wato babban abin ibra ne ga dukkan mai nazari. Sun ga cewa Annabi Musa zai zamanto abin da zai zamanto amfani a gare su ko? Saboda haka abin da suke gani suka kama shi hannu biyu biyu, wannan mu fitar da shi daga cikin tsarinmu saboda zai amfane mu. Abin da suke tsammanin amfanin ne nasu, to kuma shine ainihin dalilin halakarsu. Saboda nuni ga kan cewa mu ba mu sani ba, Allah shine ya sani. Na shida, baya halatta a yi hukunci a kan cewa al'umma gabaki ɗayanta a tumɓuke ta saboda tsammanin wato wata ɓarna za ta iya zuwa daga cikin wannan al'ummar ba tare da an yi muwazana tsakanin ɓarnar ba. Shi Fir'auna an ce a cikin Bani Isra'il za a samu wani yaro wanda shine zai gusar da mulkinsa. Wannan ɓarnar yake gudu, sai ya sanya uƙubar ga dukkan al'ummar. To yanzu ai ya kamata a yi muwazana ɓarnar abin da zai iya samun mulkinsa da ɓarnar da yake yi ta kisa, kashe wanda yake bai ji ba bai gani ba, za su daidai wannan ɓarnar guda biyu? To yayin da kwamitin ya ɗauki wani hukunci ya rinjayar da janibin ɓarna akan janibin kawo gyara, to dole ya shirin ɗaukan makomarsa, domin ita ɓarna Allah ya riga ya yi dole tana da sakamako, domin duniyan nan Allah ya halicce ta da gaskiya. In kai ɓarna sai kaga aƙibar ɓarnarka. To sannan na biyar, cewar sanarwa daga Allah cewa fa al'amarin Allah wato mai cika ne, Allah sai ya cimma al'amarinsa, domin dukkan abin da Allah ya nufa to sai ya shirya masa asbab, sai ya shirya masa abin da zai kai ya zuwa ga wato cimma manufar da ya yi. To a cikin wannan, a nan za a bayyana, zai wato alamun bayyana da nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta bayyana yayin da ya zamanto wato halin da'awarsa suka zamanto suna tafiya ɗaya bayan ɗaya, ƙarin ƙarfi bayan ƙarin ƙarfi, wanda zai kai daga ƙarshe al'amari ya zamanto nasa ne. Sannan na takwas, cewa a lura da kan cewa samun salihai a tsakanin maɓarnata yana sauƙaƙa, wato yana sauƙaƙa a kaifin ɓarna da kuma kaifin ɓarnan maɓarnata. Domin samun matan Fir'auna a cikin gidan Fir'auna shine dalilin da ya sanya Aka daina kashe, wato aka ki kashe Annabi Musa. Bayan kuma ya tabbata daga Fir'auna cewa wannan ba Isra'ili ne, yana ganin sa ya san ai kama Kibtawa kamar su daban, Isra'ilawa kamar su daban, ya san Isra'ili ne, amma bai kashe shi ba. Saboda me? Saboda samun wato wannan salihar baiwa. Don haka samun salihai a cikin mabarnata sanadiyya ce ta sauka alheri. Saboda haka in barna ta yi yawa, ka zamanto salihi. Wato ko mota ka shiga, aka irin motar iyamurai da za a cika ta da kiɗa har tun daga nan babu ambatan Allah ko sau ɗaya, tun daga Kano har Enugu ana kiɗa, to kai kai ta zikiri. Wannan zikirin albarkar cewa kai salihi ne daga cikin salihai zai ɗan tawaye ɓarnar maɓarnata da kuke tare da su a cikin mota. Kissar Annabi Musa da Fir'auna ta nuna wannan. Na tara, abin da ke cikin faɗin Allah cewa don ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, yana nuni ga tunatar da muminai kan cewar nasarar da za su samu za ta zo bayan wani lokaci. Shine dan ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Wato ayi haƙuri. Allah ya ce inna ma'al usri yusra, tare da tsanani akwai sauƙi, sauƙi na nan tafi, domin alƙawarin Allah gaskiya ne. Da kuma narko ga mushrikai da kan cewa abinda aka yi musu narko da shi to babu makawa fa sai ya same su. Dan bai zo ba a lokacin da suke tsammanin zai zo, bai nuna kan cewa Allah zai saba alƙawarinsa ba, sai ya zo. Sannan na goma, a faɗin Allah ta'ala ya ce walakinna aktharahum la ya'lamun, cewa mafiya yawan mutane ba sa sani cewa mutum ana zuwa masa ne ta fuskar wato jahilcinsa da yin tsokaci ta hanyar duba da lura da dalilai na hankali da Allah ya bashi. Shi yasa Allah ya ce sai dai yawan mutane ba sa sani. Allah ya baka hasken ilimi, kai amfani da iliminka kai tunani don ka samu sani. Idan ka bari, idan ka bi ka sakar, ka ki amfani da basirarka da lurarka inda za ka samu sanin abin da yake shine daidai, to duk abin da ya same ka da mummunan aƙiba, kar ka zargi kowa sai kanka. Allah ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ka ba mu albarkacin ayoyinsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka masu larurar rashin lafiya wanda suke fama, muna roƙonka Allah ka yaye musu. Akwai masu larura wanda yake ta daban-daban, ta waɗansu sun haɗu da sihirin masu sihiri, sun haɗu da muguntar masu mugunta. Muna roƙonka Allah ka tsirar da su, Allah ka kubutar da su, Allah ka yaye musu. Akwai kuma waɗanda suke da cututtuka iri daban-daban, muna roƙonka Allah ka yaye musu. Masu neman haihuwa Allah ka ba su, masu neman aure maza da mata Allah ka ba su, Allah ka haɗa su da na kirki. 'Yan kasuwarmu Allah ka sanya musu albarka a kasuwancinsu, manomanmu Allah ka sanya musu albarka a nomansu, jami'an tsaronmu Allah ka ƙarfafa su, Allah ka taimake su wajen kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka ƙarfafa su da ƙarfinka, Allah ka ba su nasara akan maɓarnata. Ya Allah, muna roƙonka kuma matafiyanmu Allah ka kasance tare da su, Allah ka kai su lafiya ka dawo da su lafiya. Yan uwa wanda suka fuskanci tafiya umra, muna roƙonka Allah ka ba su dacewa da samun umra maqbula da addu'o'i ababan karɓe, ababan karɓuwa a wajenka ya rabbal alamin. Allah ka yalwata mana, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka inganta mana mulkinmu a wannan ƙasa tamu, Allah ka taimaki shugabanninmu a wajen tsayar da adalci da kawo gyara a cikin rayuwar al'umma da kuma kawo gyara a cikin wannan ƙasa tamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.